Ziyara yanzu da muka kawo zai taimaka wajen nuna ma al'ummar Ghana akan cewar mutanen Najeriya 'yan uwansu ne, uwa ɗaya ake uba ɗaya, ba don saboda kuma ba saboda tarihi. Kuma wannan abu mun jaddada shi ko a wajen gabatar da ta'aziyya akan cewar idan wani abu ya samu mutanen Ghana mai kama da haka, to haƙƙi ne da nauyi a kanmu mu mutanen Najeriya mu nuna jimami idan abin na baƙin ciki ne, ko kuma mu nuna jin daɗi, mu taya su mu nuna jin daɗi idan abin na farin ciki ne. Sunana Suleiman Ahmed, da yawa sun fi sani na da Comrade Suleiman Ahmed. Ni mataimaki ne ga Sanato Shehu Sani. Na jagoranci tawaga ne na shi Sanata Shehu Sani zuwa wannan ƙasa ta Ghana.
To Malam Suleiman, me ya kai ku ƙasar Ghana?
To abin da ya kawo mu ƙasar Ghana, wakilci ne muka yi ga shi mai girma sanata akan ta'aziyya saboda dalilin wani jafa'i da Allah ya jefa mu ƙasar, wadda aka samu haɗari na ƙaramin jirgin sama wadda ya faru satuttukan baya da suka wuce, wadda ya yi sanadin rasuwan jami'un gwamnati. A cikinsu akwai guda biyu waɗanda yake muka je gidajensu.
Waɗannan mutane biyu da kuka je gidajensu da ma sauran mutanen da haɗarin ya ritsa da su, mecece alaƙar su da arewacin Najeriya?
To, magana biyu ce. Na farko shi Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, wanda yake shine minista na kimiyya da kuma abin da ya shafi yanayi, da kuma Alhaji Muhammadu Miniru Limuna, shi ma shugaba ne kamar minista wanda ya shafi tsaro. To mutane ne wanda yake muna da labarin tarihinsu daga arewacin Najeriya iyayensu suke. To wannan yana ɗaya daga cikin ba ma wannan zuwa na ta'aziyya muhimmanci. Dalilin da ya sa kenan da muka zo aka jagorance mu zuwa gidajensu. Mun je gidajensu muka je muka yi ta'aziyya.
A tawagar taku kamar suwa da wa ta ƙunsa?
To tawaga ce wadda yake mai ƙarfi, saboda ni kaina jagora ni ne mai taimaka ma sanata na musamman, wadda yake kowa ya sani ya sani tare da shi. Na biyu akwai matarsa mai ɗakinsa, wadda yake da mai ɗakinsa da ƙanwarsa da ƙanwar matarsa. Kaga mutane ne waɗanda yake za a ce iyalansa. Da ni da su su uku muka zo wannan ta'aziyya akan cewar mun zo ne mu wakilce shi.
Na'am, to ina da ina kuka ziyarta domin isar da saƙon na ta'aziyya?
To, shi wannan ta'aziyya da muka zo, saboda ba tawaga ne da ya shafi a gwamnatance ba. Shi ma sanata ba tawaga ce da ta shafi muƙamin shi a lokacin yana sanata ba. A'a, ya yi wannan abu ne na jin gashin kansa da tausayawa da kuma nuna mahimmanci ga irin wannan abu da ya shafi wannan ƙasa. Banda maganan tarihin waɗannan mutane biyu da na yi magana a kansu, jafa'i ne ya faɗa wa ƙasar nan. Kuma ita ƙasar nan ga dangantakarta da ƙasarmu Najeriya, wanda yake kusantakanta da tarihinmu kusan ɗaya ne. To a lokacin da muka zo mun gabatar da akwai takarda wadda yake muka tura, wanda aka ba shugaban majalisa, wadda yake ya yi ta'aziyya ne ga wannan bala'i ko iftila'i da ya faɗa ma ƙasar na jami'un gwamnati wadda Allah ya musu rasuwa a wannan haɗari. Don haka bayan an gabatar da wannan, an miƙa wannan takarda, to waɗannan mutane biyu su ne muka je gidajensu da iyalansu. To iyakar mu kenan, kuma abin da ya kawo mu kenan. Tura waccan takarda ya zama na cewar an kai ma shugaban majalisa wanda yake na ta'aziyya akan abin da ya shafi ƙasar baki ɗaya da kuma iyalan su waɗannan mutanen baki ɗaya wadda suka rasa rayukansu. Amma kuma a zahirance mun je gidajen waɗannan mutanen guda biyu.
To kaga irin yanayin ziyarar da muka yi kenan, banda haka ba abin da ya kawo mu sai wannan, kuma ita muka gabatar alhamdulillahi. Yau Asabar mun je mun yi wa'annan gaishe-gaishe, mun yi ta'aziyya, yanzu haka muna masaukin mu.
To su mutanen Ghana ya suka karɓe ku, musamman wurare da kuka je?
To alhamdulillahi, gaskiya a takaitaccen lokaci da muka ba da muka yi magana da waɗanda za mu yi magana da su, sun karɓe mu kuma sun ba ma wannan ziyara muhimmanci. Don tun daga ranar da muka kira waya muka gaya musu akan cewa za mu zo wannan ta'aziyya, gaskiya ya zama na cewar abin ya ba su mamaki, kuma ba wai mamaki don shi zai zo ta'aziyya ba ko kuma sanata zai turo jagorori su zo su yi ta'aziyya su wakilce shi. A'a, su a ganin su mutumin da baya kan mukami a yanzu sanata ne wanda ya yi baya, sannan ya nuna wannan irin jimami da tausayawa. To wannan abu ya sa sun yi huɓɓasa, don tun da muka sauka a filin jirgin sama mun tarar da su da motoci sun zo su ɗauke mu. Suka ɗauke mu har zuwa masaukan ko kuma gidajen waɗannan wanda aka musu rasuwa. Wato abun mu kanmu ya ba mu mamaki. Sun zo da manyan motoci, sun zo har da 'yan sanda. Suka zo suka tarbe mu muka je gidajen nan. Kuma gidajen nan da yake an gaya musu cewa muna nan tahowa, ya zamana sun tara iyalan da kuma wasu aminai nasu ko kuma aminan su a mamatan duka a gidajen suna jiran mu. Ɗaya daga cikin gidajen mun tarar har da limamin masallaci wanda yake shi minista Muhammadu Muniru gina masallacin, shi limamin da yake limanci a wannan masallacin da kuma aminansa na kud da kud muka tarar suna jiran mu, banda iyalansa, ‘ya'yansa da matan da ƙannan matan da sauransu. To gaskiya an tarbe mu kuma an karrama mu matuƙa, kuma sun nuna mana jin daɗin wannan abu da muka yi. To irin tarbar da muka samu kenan, mu kanmu sai zamana tafiyar ta mun samu riba biyu. Na farko muna sa ran cewar aiki ne na lada. Na biyu ya zamana a girmama ka haka, a san muhimmancin abin da ka yi, to kai ka fi mutumin da ka mishi ka fi shi jin daɗi. Don haka alhamdulillahi.
Kamar shi Sanata Shehu Sani da ya aike ku wannan ta'aziyya, wani zai ce me zai hana shi ya je shi da kansa?
To, ka san wato a wannan ziyara da ya yi da ya turo mu, a gaskiya a yanayin tawagar watakila za a ce wannan tawagar mai yiwuwa ta nemi ta ɗara zuwan shi shi kaɗai. Saboda ziyara da za ka ce ko kuma ka zo ta'aziyya ya zama da cewa ba kai ka zo ba, ka turo matarka da matarka da mutum biyu, ƙanwarka ta jini, ƙanwar matarka ta jini, sannan kuma mai taimaka maka na musamman wanda shi ne ke kusa da kai a duk inda kake, ya zama da mutum huɗun nan ka turo. To gaskiya ya fi zuwa na mutum ɗaya. To kuma abin da ya hana shi zuwa, wato ya samu wani abu ne wanda yake ya zama da cewar ba zai iya tafiya a wannan lokacin ba, kuma sai ya zo ya tunani in ya daɗa jan lokaci zai zama na cewar lokacin da ya kamata a zo a yi ta'aziyyan ya yi tsayi. Dalilin da ya sa ya ce to duk gaɓar da aka samu waɗannan su tashi su tafi. Kuma ka san shiri na tafiya, idan za ka baro ƙasanka ka taho wata ƙasa, ka haɗa mutanen da duka suke da aikin yi ka haɗa su waje ɗaya, to sai ka dubi lokutan su. To idan suka baka lokaci ɗin, in ya zamana cewar baka iya ba ko ba su tafi ba, to zai zamana cewar an samu dogon lokaci ba a iya zuwa ba. To ka ji dalili kenan. Haka ya ce to tunda aka samu wannan kafar mu taso mu zo.
To ku ne kuka wakilce shi, kuma ku ne kuka ga mutanen nan da aka yi wa wannan rashi a Ghana. Da ku da kuka zo daga Najeriya da mutanen Ghana, wani irin tasiri kake ga wannan ta'aziyya za ta yi wurin ƙara samar da dangantaka tsakanin Najeriya da Ghana?
To wannan tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Idan duk wanda yake sauraron labarai, abubuwan da yake faruwa yanzu tsakanin al'umma na ƙasar Najeriya da suke shigowa Ghana saboda yanayi ko maganan kasuwanci, Ko maganan zama a ƙasar. A cikin ɗan wannan lokacin ko kuma ɗan wannan shekarun da ya wuce shekara 2, 3, za ka ga cewar dangantakan ta fara tsami. Ba don saboda komai ba, duk wanda yake karanta labarai za ka ga yadda yake wasu daga cikin 'yan kasuwa na Ghana ɗin a kasuwanninsu wadda suke a zamantakewa tare da 'yan Najeriya, za ka ga zamantakewan ya yi tsami. Har ana fashe-fashen shaguna, ana hana wasu zama da tsangwama. To wannan abu gaskiya abu ne mai tada hankali, wanda yake muna sa ran wannan ziyara yanzu da muka kawo zai taimaka wajen nuna ma al'ummar Ghana akan cewar mutanen Najeriya 'yan uwansu ne, uwa ɗaya ake uba ɗaya, ba don saboda kuma ba saboda tarihi. Kuma wannan abu mun jaddada shi ko a wajen gabatar da ta'aziyya akan cewar idan wani abu ya samu mutanen Ghana mai kama da haka, to haƙƙi ne da nauyi a kanmu mu mutanen Najeriya mu nuna jimami idan abin na baƙin ciki ne, ko kuma mu nuna jin daɗi, mu taya su mu nuna jin daɗi idan abin na farin ciki ne. To kuma mu ma muna da tunanin haka, idan abu ya same mu, to su ma nauyi ne a kansu akan su nuna baƙin ciki idan abin nan na baƙin ciki ne, in na farin ciki ne su taya mu farin ciki. To a gaskiya wannan ziyaran yanzu mun yi magana akan wannan, akan cewar dole ne, nauyi ne a kanmu a yi ƙoƙari a dawo da wannan mutuntakan da aka saba. Sannan mun nuna akan cewar saboda wa'annan kusantakan har aka kafa ƙungiyar tattalin arzikin Afirka wadda ake kira ECOWAS. Wannan ECOWAS ɗin yau ɗin nan in kana da fasfo na Najeriya, da shi fasfo na Najeriya za ka iya shigowa Ghana da wasu ƙasashe waɗanda ke suka faɗa a ƙarƙashin wannan hukuma. To ana nufin cewar waɗannan ƙasashe uwa ɗaya ne uba ɗaya. Don haka in ka taho baka buƙatan sai an maka biza. Idan ka zo za a ganka ɗan ƙasa ne kawai za ka wuce. To kaga ko wannan zamantakewa tun fil azal dama akwai shi da wannan mutuntakan. To amma ya zama cewa yanzu an samu tsami, idan za ka shigo ƙasar ma an fara tunanin cewar sai an bincike ka. To kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata a yi ƙoƙari a ɗinke wannan bambancin, a yi ƙoƙari a gyara. Saboda akwai mutanen Ghana da yawa a Najeriya, akwai mutanen Najeriya da yawa a Ghana. Don haka muna son ya zama na cewar wannan ziyara ya farfaɗo da hankalin mutane da mu 'yan Najeriya da ke shigowa Ghana da kuma 'yan Ghana da suke ganin cewar 'yan Najeriya suna tsangwaman su ko kuma suna takura musu. To kaga muhimmancin wannan tafiya kenan.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.